Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙarfe a wuta, kashi na 33. Cikin tashin hankali ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Take kanta ya sara, jikinta ya haurawa. Ta ɗauki wayarta ta kira lambarsa, sai dai ta yi ta ringing baya ɗagawa. Hijabin da ta ɗauka, Mama Halima ta ce, "Ina zaki? Saran mutane fa suke yi, duk wanda suka samu duka ko sara." Ai bata ko tsaya ba ta amsa ba, ta fita cikin matsanancin sauri da tashin hankali. Bata san inda za ta nufa ba, addu'a kawai take yi da roƙon Allah, Allah ya tsare mata mijinta. Mutane na guje-guje, ita ko kutsawa take tana duba ina za ta gan shi tana kuka. A wani layi ta hango shi ya riƙe wani matashi, idan Al'amin kawai ta kalla ta san a bige yake, babu alamar mutunci a idansa. Idanun sun yi jawur, sai gumi yake yi. Yanayinsa ya tabbatar mata da ya tafka ɓarna. Kafin ta ƙarasa ya fito da harshensa ya lashe, kamar yadda yake idan ya ƙudurci aniyar yin wani abu. Ya ɗaga Switzerland ɗinsa, babu tsammani ya ganta a gabansa, ta riƙe rigarsa tana girgiza masa kai cikin tsananin tashin hankali. "Idan ka kashe shi, rufe min kai za a yi. Ba lallai na sake ganin ka ba, kai haƙuri, kai haƙuri, kar kai kisan kai don Allah." Jikinsa tsuma kawai yake ya aiwatar da abin da zuciyarsa take raya masa, saboda yadda haɗin da ya yi amfani da shi yake fusgar kansa, yake jinsa tamkar jinjirin doki. Zuciyarsa kuma kamar an kunna wuta, ta rirriƙe hannun da ya riƙe wuƙar da shi, da hannu ɗaya ya jifa da matashin gefe, shi kuma ya saki wuƙar, sai tangaɗi yake ya kasa tsayuwa, sai gumi da yake tsatsafo masa a fuska. Madaki kawai ya yanke jiki ya faɗi. Sai a lokacin ta ga uban saran da yake gadon bayansa, ashe da abin nan an sare shi a baya, rigarsa ta rine da jini ta baya. Wani irin gigitan kuka ta saki, tana, "Na shiga uku. Allah ku taimaka min a kai shi asibiti." Ta yi magana tana girgiza shi. Ya kalle ta da idanunsa da suka yi jawur, jikinsa ya fara rawa, ga gumi da ya jiƙa masa fuska. Ragowar mutanen da suke wurin suka dare suka bar ta da shi a wurin. "Masta, don Allah ka ƙarfe idanka, yanzu za mu tafi asibiti. Allah ka kawo min ɗauki, Allah ka duba lamarin nan." Guduma ne ya shigo cikin layin da gudu, ya jefar da makamin hannunsa ya ƙaraso. Wata irin ajiyar zuciya ta saki, yana zuwa ya jijjiga Al'amin ya ce, "Masta." Sai dai idanunsa a lumshe saboda jinin da ya zubar. Ya ƙoƙarin ɗaga Al'amin ya saba shi a kafaɗarsa, amma abu ya gagara. Ba ƙiba ce da shi ba, sai dai akwai nauyi. Ya kalli Jauhar da ta rikice take kuka ya ce, "Anti, ki kwantar da hankalinki, insha Allah yanzu za mu kai shi asibiti." Ya dinga wani irin fito. Kankace kuma wasu matasa suka dinga bullowa ɗaya bayan ɗaya. Su ma suna fitan, wasu suna fitowa. Suna zuwa suka yi tara-tara suka sunkuci Al'amin. Guduma ya saba shi da kyar suka nufi titi. Da ƙarfin tsiya suka kwaci ya gurgura a titi. Suka ce mai ita ya bi su asibiti ya karɓa. Sai dai da suka je, ma'aikatan lafiya suka ce ba za su karɓe shi su duba shi ba, sai da jami'an tsaro. Cikin kuka ta ce, "Don girman Allah kar ku yi min haka. Ku ceto ransa, kai ya rasa ransa. Don Allah ku fara duba shi kan a kawo 'yan sanda." Ma'aikatan suka ƙeƙashe ƙasa suka ce sai fa jami'an tsaro sun zo. Ta dinga rusa kuka a cikin emergency. Guduma sai ba ta haƙuri yake yi, ta kasa jurewa. Ta tashi ta bi wani likita, ta riƙe rigarsa tana kuka. Ta ce, "Don girman Allah ka ceto rayuwar mijina, ka a rasa ransa don Allah." Ya ce, "Ba laifina ba ne. Dole mu san me ya faru kafin mu taɓa shi." Kankace ko sashen emergency ya cika da 'yan daba saboda an kawo Al'amin. Babu tsammani ta ga shigowar Liti tare da Walid da wasu tawagar marasa jin suna take masa baya. Suka ƙara so inda Jauhar ke zaune da Al'amin a gabanta. Walid ya ce, "Madam, ya haka ya haka ta same shi?" Ta girgiza kai ta ce, "Ban sani ba, kawai ce mu akai ana faɗa na je na tarar da shi. Da zai cika wani wuƙa amma ya fasa. Kawai da ya ce ma dagi ya faɗa, ashe an sare shi. Kuma sun ƙi duba shi wai sai 'yan sanda sun zo. Don Allah ka saka baki yayi Walid." Ya kalli Liti ya ce, "Zan ɓallo ruwa a toshe mu gudanar daga waje." Liti ya jinjina kai ya ja guduma suka fita. Wasu daga cikin matasan suka shigo, suka koro wasu daga cikin majinyata waje. Suka rasa likitocin da makamai sai sun duba Al'amin. Aka ce su kai shi kan gado, wanda ne ya ɗauke shi suka kai shi kan gada. Saran da aka yi masa ba ƙarami ba ne, ya yi zurfi, hakan ya ƙara razana Jauhar. Liti ya ce, "Wannan yankan ma da yake ne ya yi masa shi, wannan shi ke hukar da aka ce ta tsafi ce da ita yi masa sara." Jauhar ta ce, "Na shiga uku, ba zai tashi ba kenan?" Walid ya ce, "Zai tashi, ki kwantar da hankalinki." Aka yi wa Al'amin ɗinki kamar ƙwarya, aka ɗinke bayansa. Sai dai Walid ba su bari an yi a gaban Jauhar ba. Aka ɗibi jininsa don dubawa idan sai an ƙara masa jini, sai dai baya buƙatar ƙarin jini. Sai dai an saka masa ruwa saboda jiran da yake yi ya hana shi tashi. Ana tsaka da duba shin jami'an tsaro suka iso. Walid ya ce kar matasan nan su basu su shigo sai an gama yi masa komai. Aka dinga artaba da 'yan sanda da dandazon yaran da suke wa harabar emergency ƙawanya. Da kyar 'yan sandan suka shiga. Da kyar aka tarwatsa taron matasan nan, tana zaune ta ƙura wa fuskarsa ido. 'Yan sanda suka ɗauki statement ɗin abin da ya faru. Jauhar sai addu'a take tana fatan Allah ya sa ya farfaɗo.
Ta riƙe hannunsa tana shafawa a hankali. Ta ce, "Allah ya shirya min kai, ya baka lafiya, masta. Inuwar ka ce kawai nake tsaye a cikin nake saka ran samun farin ciki. Dan Allah ka daina zuwa ana cutar min da kai." Idansa a rufe ya ɗaga hannunsa a hankali ya shafa fuskarta. Sannan ya buɗe ido a hankali ya kalle ta, sai dai bai yi magana ba. "Sannu masta, an yi maka ɗinki a bayanka. Akwai abin da yake maka ciwo ne?" Ya girgiza kai alama a'a. Ta shafi sumar kansa ta ce, "Allah ya baka lafiya." Juyi a hankali ya kwanta akan cinyarta. Bai su ƙasa ƙasa ya ce, "Idan kina kuka ciwon ƙara zafi yake yi." Da goge hawayenta ta ce, "To na daina. Amma idan aka ji maka ciwo zuciyata ce take kuka. Ba na so, masta." Ta yi magana hawaye na kwarara daga idanunta. A hankali yake matsa hannunta yana jin wata nutsuwa ta musamman da sassaucin zafin da zuciyarsa take yi masa. Zuwa magariba ya yi miƙe ya ce sai sun tafi gida. Jami'an tsaro suka ce za su tafi da shi sakamakon tayar da tarzoma a unguwa. Walid ya ce, "Saboda hauka ake yi? Masta, ku ware gida. Ni ku tafi da ni, mu muka je muka tayar da tarzomar." Ana fito da Al'amin, guduma ma ya taso da sauri. Al'amin daga shi sai dogon wando. Suka tara Napep suka tafi gida. A wurin maman Halimatu Jauhar ta karɓi kulli ta buɗe masa gidan suka shiga. Ta saka yayi wanka yayi alwala. Ya rama sallolin da ake bin sa, ta kawo masa abinci ya ci. "Masta," ya kalle ta. "Dan Allah ka fita daga shirgin madakin nan, ba shi da imani. Kar ya hallaka ka dan Allah." Ya girgiza kai ya ce, "Sai dai ɗaya ajalan ɗaya, ko ni ko shi. Shari'a ta da shi Allah ne kawai zai raba ta." Cikin rauni ta ce, "Ina haɗa ka da girman zatin Allah." Shhh. Ki daina haɗa da Allah. Kin san nauyin abin da aikata mu? Ban sani ba, amma ina da yaƙinin kuma me za ka yi masa ba za ka huce ba. Ka yi haƙuri ka bar wa Allah mana. Idan wani abu ya same ka ya zan yi ne? Yanzu kalli halin da ka samu kanka a ciki. Na san yanzu haka a cikin pain kake. Ciwon a jikinka yake amma a zuciyata nake jin raɗaɗin. Haba masta, haba dan Allah. Ta yi magana wasu zafafan hawaye na gangarowa daga cikin idanunta. Ya miƙa hannunsa ɗaya da ba a sa ɗin ciwon yake ba, ya janyo ta jikinsa. Bata musa ba ko yi masa gardama, ta kwanta sosai ta ci gaba da kuka. Tana jin yadda zuciyarsa ke bugawa sosai kasancewa babu riga a jikinsa. Ba zan ɓoye miki ba, ban taɓa tunanin zan yi wata alaƙa da wata ƴa mace ba, saboda ina yi musu kallon azzalumai. Ke kika fara canza tunanina. Al'amin Ibrahim shine cikakken sunan Al'amin, mahaifinsa haifaffen garin Kano ne. Gidansa gidan yawa ne. Baban Al'amin shi kaɗai ne a wurin mahaifiyarsa da ta daɗe da rasuwa. Sai tarin ‘yan uba da galibinsu mata ne. Ya yi karatu daga primary zuwa secondary har ya yi diploma, sai dai aikin yi ya gagara samuwa. Akwai abokinsa Sammani da suka yi karatu tare. Tare suke yawon neman aiki, ya tashi garin su Tofa. Aka samo musu gona suka fara noma. A can ya haɗu da Zara'u, ya ce ta yi masa. Da fara tsokanar ta yake saboda kwalliyar da take ta ‘yan ƙauye ce, take ba shi dariya. Daga baya soyayya ta ƙulla tsakaninsu. Abu kamar wasa ta kai ga aure, duk da ba shi da wata kyakkyawar sana'a sai kama kame. Sun sha gwagwarmayar rayuwa tare, sun yi faɗi tashi, sun yi fama da yanayin rayuwa, kafin Allah ya buɗa masa ya fara samu. Lokacin da suke cikin wahala babu mai taimakonsa, daga shi sai ita suke wahalarsu. Ta samu ciki a lokacin ta haifi ɗanta na fari, aka saka masa suna Abubakar Saddiq. Sai a lokacin da Allah ya fara buɗa masa, ‘yan uwansa suka saka masa ido, da surutun yana zaƙewa da yawa a kanta. Kuma ya samu ita. Ya tashi daga tsakiyar cikin garin Kano ya koma Goron Dutse ya yi mata gida mai kyau. ‘Yan uwansa suka fara tsangwamata da cewa ta shanye musu ɗan uwa. Ibrahim ya mai da ita makaranta ya samu mata admission a FCE. Take karanta English Islamic. Kasancewar ta mace mai kyau da fara'a da sakin fuska ga mutane, ya sanya take da masoya sosai. Sai dai duk da kyautarta da san mutane, dangin mijinta ba sa ƙaunarta. A can Goron Dutsen ta haɗu da wata mata Rahila, maƙwabciyar ta ce. Tana yawan zuwa ta kawo mata complaint akan mijinta baya kula da ita da yaranta. Hakan ya sa tausayin Rahila ɗarsuwa a zuciyar Zara'u. Kusan kullum cikin yi wa Rahila aiki take na abin da za ta kula da yaranta, kuɗi, sutura, abinci, kayan masarufi. Saboda Ibrahim yana sakan mata sosai, baya yi mata iyaka da komai. Tana NCE 2, Sadiq ya shekara 5 ta samu ciki, ta yi ta fama da laulayi ga karatu. Rahila take bawa Abubakar ta tafi makaranta. Ƙarshen wata take biyan ta da kuɗi mai kauri saboda ita ma ta samu. Ta yi ɗanta na biyu aka saka masa Muhammad Al-Amin saboda haihuwar maza da take yi. Dangin miji suka ƙara yi mata ca, wai tana ta haifan maza don ta kwashe komai na gado idan ya mutu. Tana iya ƙoƙarinta wurin saka Ibrahim ya kyautata musu suma, amma ba sa gani sam. An yi shagalin suna sosai da aka haifi Al'amin saboda yana tashin kuɗi a lokacin. Tana kyautata wa ‘yan uwanta na ƙauye ma, ciki har da sauran danginta da ‘yan uwanta. Rahila ta shiga ta fita ta zama ƙawar Zara sosai da sosai. Ibrahim baya ɓoye san da yake yi wa Zara.
Don ko a gaban waye ko sun yi faɗa baya canza mata suna daga Baby Zara, ciki har da gaban 'yan uwansa. Makaranta mai tsada sosai ya saka Abubakar tun Al'amin bai cika shekaru 3 ba. Shi ma aka saka shi, saboda kukan da yake yi idan Sadiq ya tafi makaranta. Akwai soyayya mai ƙarfin gaske da shaƙuwa tsakanin Abubakar da Al'amin. Cikin soyayya da kulawa suke rayuwarsu a tsakanin Abu da ummansu. Ibrahim ya biya wa kansa umara, ya je da shi da Sadiq. Shekara ta zagayo ya biya wa Zara da Al'amin suka tafi. Hakan ya ƙara haifar da cece-kuce a tsakanin dangin Ibrahim. Wai saboda tsabar mugunta ya biya wa yaran da zuwan su umara makaruhi ne, alhalin su ga su. Sai dai a lokacin da suke maganganun, a lokacin yake ƙara nuna wa duniya irin san da yake wa Zara da yaransa. A cewarsa ita ta jure tsantsar talaucinsa, yanzu ko dole ta huta fiye da kowa. Ta kammala karatunta, ya ce sai ta juya digiri. Ta ce ta gaji, hutawa za ta yi, ya ce bai yadda ba. A lokacin ba ta da wata aminiya da ta wuce Rahila. Rahila ta cewa kashe aurenta za ta yi, saboda ta gaji da zama da mijinta babansa Abba. Zara ta yi ta rarrashinta da nuna mata illa hakan. Ta ƙara ƙaimi wurin taimakawa Rahila, don kuɗin makarantarsa ma ita take biya. Tana ba wa Rahila haƙuri akan ta zauna ta kula da yaranta. Dangin Ibrahim tsanar da suke wa Zara'u suka haɗa har ‘ya'yanta, suka dinga cewa asiri ta yi masa ta mallake shi. Duk ƙoƙarin da Zara ke yi akan Rahila sai da ta kashe auren nan. Ta ce ba za ta iya ba, ta gaji da rayuwar matsi. Zara ta sha bata labarin wahalar da suka sha kan Ibrahim ya yi arziki. Sun sha kwana fiye da 3 ba su ɗora tukunya ba, amma ta ƙi fahimta. Ibrahim yana ta fafutukar ta tafi bautar ƙasa, ta laulayin wani cikin, don ma Allah ya taimake ta ba ta ɗaukar ciki akai-akai. Dan lokacin Al'amin ma ya kusa shiga JSS 1, Abubakar yana da shekaru 15. Ta haɗu da ciki mai laulayi sosai da sosai. Hajiya mamanta ta ce ta koma gida, ko wata ɗaya ne a kula da ita. Ibrahim ya ce da ya haƙuri, abu masa matarsa yana kula da ita. Rahila ta zuwa tana yi mata aikace-aikace da kula da su Abubakar. Sadiq da Al'amin suna da bambancin halaye. Sadiq yana da haƙuri da fara'a kamar umminsu. Al'amin kuwa sa ne, baka dariya sai hamma. Baya fara'a, ko wasa a cikin yara baya yi. Idan ko yi wasa cikin yara to tabbas sai wani yayi kuka. Domin ko wasansa na kasada ne, kwaikwayon tsalle-tsalle da wrestling shi kawai yake yi. Idan ka ga yana wasa wasu lokutan ko yana dariya, tare da Abu ne ko Abubakar. Umma ma faɗa suke yi saboda tana yi masa faɗa akan rashin jin da yake yi da kasada. Tunda suka ga Ummi da ciki suke murna, Abba ya ce musu baby girl za a haifan musu. Al'amin ya dinga murna, shi ma za a yi masa ƙanwa. Yana son ya ga yana da ƙanwa mace. Ya dinga hasaso irin kulawa da gatan da zai yi mata. Yana JSS 1, sport master ɗinsu ɗan karet ne, Al'amin ya takura wa Abba ya yi masa rijista a makarantar karet. Ummi ta ce ba ta so, ya daina biyo wa Al'amin, amma ya ce mata ba a dankwafe yaro. Ta sha wahala cikin nan sosai, da ta isa haihuwa sai tiyata aka yi mata, aka ciro baby girl mai kama da ita. Tun a asibiti ya ce sunan Zara zai saka mata. Nan ma ‘yan uwansa suka hau surutun bai saka sunan uwarsa da ta mutu ba sai na mace, macen ma ‘yar ƙauye. Alamin ya ƙwalla Faransa akan jaririyar nan, ko Sadiq da yake yayansa sai yayi da gaske yake bari ya ɗauke ta. ‘Yan barka ma rashin mutunci yake yi musu. Ya ɗauke ta ya ƙanƙame, ya haɗa yana muzurai, ba za a ɗauke ta ba. Ana ta shirin suna, jikinta ya ƙi daɗi daga ita har jaririyar. Jaririyar ma jaundice ya kama ta, sai da aka saka ta a kwalba. Kwanan ta biyu ta koma ga Allah. Alamin ya shiga tashin hankali, ko abinci ya ƙi ci saboda yadda Allah ya saka masa sanya yarinyar. Zara ta dinga wani irin zazzaɓi da jijjiga. Sai da aka kai ta ɗakin duhu. An kai ta da daddare, da asuba ita ma ta koma ga mahaliccinta. Tamkar ƙaramin yaro haka Ibrahim ya dinga kuka ya fita hayyacinsa. Duk da ƙanƙantar shekarun Al'amin ya san mutuwa. Ya san idan aka yi ba a dawowa. Sai dai ya kasa kuka, baya magana, baya cin abinci. Saɓanin Sadiq da ya dinga kuka. Da yawa sun ɗauka tsabar taurin rai ne na Al'amin da ya sanya ya yin kuka. Sai dai a kwana na uku da rasuwar Zara'u, aka wayi gari aka tarar ya sassan ƙari, jikinsa babu numfashi, shi ma aka kwashe shi zuwa asibiti. Ibrahim da Sadiq suka ƙara shiga matsanancin tashin hankali da kiɗima. Sai Alhaji Sammani da dangin Zara'u da Rahila suke ta damuwa. Sai da Al'amin ya sati 2 a asibiti ƙarƙashin kulawa ta musamman. Bai taɓa zaton haka yake ƙaunar Ummi ba, haka yake son ta ba sai bayan ta mutu. Aka watse daga zaman makoki, Hajiya ta ce a bata Sadiq su tafi da su, kan ya samu yayi wani auren. Nan ma ya ce shi dai ta yi haƙuri ta bar masa yaransa. Ta ji haushin hakan saboda a ganin ta ita ma ita ta rasa. Ya kamata ko yaya a ɗan bata yaran za ta ji daɗi. Ya zama daga shi sai su a gidan. Wata ran haka yake saka su a gaba ya ta kuka, Sadiq yana taya shi. Alamin ko sai dai ya koma gefe ya shiru, idanunsa sun yi jajir. Yi ta ciwon kai. Ibrahim ya yi musu wanka ya kai su makaranta. Lokacin tashi ya baro kasuwa ya zo ya kai su restaurant su ci abinci, su shirya zuwa Islamiyya. Sanin halin ‘yan uwansa ya sanya ya fito da duk wani abu da ya san ya mallaka wa Zara'u. Ya ce a raba wasu Al'amin, shi ya yafe gadon.
Nan ma ya sha caccaka da baƙaƙen maganganu. Gaba ɗaya walwalar gidan ya zama na babu. Rahila ta tsira sintiri da zuwa ganin Sadiq, ta yi masa hidima. Ibrahim ya nuna mata baya so, ita kuma ta ce saboda Allah take yi, da zumuncin da yake tsakaninsa da Zara. Sai dai a gefe ta fara shiga malamai don ya aure ta. Ta bi ta wurin Sammani abokinsa akan ya lallaba shi ya aure ta, ta kula da yaran Zara'u. Ita dai tana ƙaunar su fi sabilillahi. Sammani ku ya wuce mata gaba, duk da Abba ya nuna baya so. Shi yana cikin alhinin rashin matarsa, amma tasirin sihiri da yadda Sammani ya dinga lallaba shi, da nuna masa saboda yaran zai yi auren. Ya haƙura ya aure Rahila, ta tare da nata yaran har su uku. Hajiya ta ji haushin hakan, ta san alaƙar Rahila da Zara'u, amma ta so ko yaro ɗaya ya bata, saboda Zara ce kawai ta rage mata. Sai da ta binne 'ya'ya bakwai, ita ma da ta tsaya ta koma ga Allah, sai ƙanwata guda ɗaya da suke uba ɗaya. Babansu ya rasu, babu ta mara ta kasance abokiyar zamanta ta mutu ta bari, ta riƙe ta kamar 'ya. Da fara kamar gaske Rahila take kula da su, dan Sadiq ya fara sakewa da ita, tunda dama sun santa. Banda Al'amin da mutuwar ummin sai ya ƙara masa muskilanci. Aka shafe shekaru 3 ko batan wata bata yi ba, duk da tana kamantawa, amma ba ta iya ɓoye bambancinsu da 'ya'yan da ta haifa. Ibrahim ya riƙe mata nata yaran, ganin nasan ma suna samun kulawa daga gare ta. Sannan hankali kawai da dangin Ibrahim suka nusar da ita duk wannan wahalar da take yi a banza, tunda bata haihu da shi ba, kuma yaransa maza ne, don haka ta nema wa kanta mafita. Nan ta ƙara riƙe wa bin bokaye wuta, ta fara ƙoƙarin cirewa Ibrahim son yaransa, saboda yadda yake tsara irin rayuwar da yake son ɗora su a kai. Duk da yana kamanta yi mata kara akan ‘ya'yanta kamar nasa, amma yana nuna wasu al'amin su, musamman al'amin da yake ƙarami. Kusan kullum yana tare da shi. Wata rana ya cin abinci sai ya zaunar da shi ya bashi, ko ya kwana da shi wuri ɗaya saboda ya ɗibe masa kewa. Wannan soyayya ba ƙaramin kular da Rahila take yi ba, don haka ta zage da shiga da fita. A hankali soyayyar da yake musu ta fara ja baya, ta fara wulaƙanta su tana hantarar su. Bata tsaya a nan ba, ta haɗa da hana su abinci. Sadiq take iya sarrafawa yadda take so banda Al'amin, da kuma za ta yi masa ba zai yi abin da take so ba. Ibrahim ya zo baya iya cewa komai, azaba iri-iri, duk wani laifi da Al'amin zai yi, Sadiq zai karɓi hukuncin. Baya ƙauna ya ga an taɓa masa Al'amin. A haka ta samu ciki. Tana murna tana fatan ta haifi namiji, ta haifo ya mace, wato Shahida. Ba haka ta so ba, amma ko ba komai dai hankalinta ya kwanta ta haihu da shi. Ta fara wasu Al'amin horon yunwa. Tunanin Sadiq yayi zai samu abin da zai ba wa Al'amin. Iri-iri da gatansa, amma Sadiq har jari bola yake yi saboda ƙanansa. Ya san Al'amin baya ga maciji da yunwa ko kaɗan. Mutanen unguwa suka fara surutu, amma ta yi baris da su. A lokacin ne suka sake komawa cikin gari, ɗan agundi, saboda matsalar da Abba ya samu a kasuwa, na damfara da aka yi masa. Amma gida suka koma mai kyau shi ma. Ta saka Abba ya ɗaukan mata yaran ta Abba da Nasir yake tafiya da su kasuwa, amma ta hana ya dinga tafiya da Sadiq. Lokacin Sadiq yana da shekara 20, Al'amin kuma 15. Ta saka ya cire su daga makarantar kuɗi zuwa ta gwamnati. Ta nuna wa ‘yan uwansu ta fi su iya barikanci. Dan tallafin duk da yake ba su ta hana gaba ɗaya. Hajiya sai dai ta zo ganin su Sadiq, ba za a taɓa barin su je inda take ba. Wani zuwa da ta yi ta shiga tashin hankali, ganin Al'amin na yau ko takalmin sawa bawo. Ta ce, "Rahila, ki ji tsoron Allah, zumunci bai ce haka ba. Wani irin riƙo kike wa yaran nan haka?" Ta kada baki ta ce, "Irin riƙon da ya dace da su mana. Idan bai miki ba ki kwashi tsiyar ki ku koma ƙauye." Ibrahim ya dawo ta kitsa masa ƙarya da gaskiya, ya ce wa Hajiya kar ta sake zuwa. Idan ya kamata ya sako su a gaba ya kawo mata su ta gansu. Tana kuka Sadiq na kuka ta koma. Ta ce da yadda Allah ba za ta sake taka gidansa ba da sunan zuwa ganin sa Al'amin. Al'amin da ranar da yake jin yunwa sai ya kwanta ya ce ba shi da lafiya, ba za shi makaranta ba. Aikin ƙarfi babu wanda Sadiq baya yi, saboda kar Al'amin ya zauna da yunwa, saboda ya san baya jure ta ko kaɗan. Ta kai ta kawo Rahila har sakawa take yi Abba ya kama Sadiq ya zane shi. Dama Al'amin baya taɓuwa. Ta ranar da ta saka aka dake shi, Abu na fita ya kama Nazir a waje ya masa dukan kawo wuƙa. Duk wani skills da yake samu a wurin karate ya sauke su akan Nazir, da ya ma ɗan girme shi. Amira ko bala'in tsoronsa take ji, tun da ya taɓa bal da ita ta yi targaɗe a hannu. Rayuwa ta ci gaba a haka har Al'amin ya yi kandi, Sadiq ya tsaya tsayin daka ya shiga polytechnic. Abu ya ba su babu sana'a babu abin yi, ya cire hannunsa daga kan karatunsu, amma ya ɗauki agololi ya kai kasuwa. Ana haka inda ba ƙanana masu tasowa suka addaba wa unguwar su yi sare-sare ko su je su tsokano 'yan wata unguwar. Ga Al'amin da yawan tsiya, idan ya dare sai Sadiq ya fita neman sa, idan ya gano shi da kyar su dawo gida. Sai su tara Abu ya rufe gida wai sun tafi yawo, su koma inda suka fito su kwana. Rayuwa ta yi wasu Al'amin tsanani, ga rashin uwa, ga ƙiyayyar uba da makircin matar uba, ga ƙiyayyar dangin mahaifi, dangin uwa kuma sun watsar da su.
Aka zaɓi Al'amin a cikin matasan da za su je Youth Game su wakilci Najeriya. Rahila ta zuga Abba ya ce ba za shi ba. Aiko ya zuciya ya bar gidan, ya ce barin garin zai yi. Sadiq ya dawo yana neman sa, Amira ta gaya masa abin da ya faru, ya fa zama neman Al'amin. Da ƙyar ya gano shi, ya lallaɓo shi suka dawo gida. Amma suka tara Abba ya rufe gida. Ya ce shi ma Sadiq ɗin ya bi Al'amin ɗin su bar duniyar ma gaba ɗaya, ba garin ba. Ba ɗan iska ba ne shi da za su dinga dawo masa gida bayan 10 na dare. Sadiq ya dinga rarrashin Al'amin da ya riga ya yi zuciya. Ya samo musu aran tabarma suka shimfiɗa suka kwanta a waje. Cikin dare aka tashi faɗan daba, suna cikin bacci Al'amin ya ji an buga masa abu aka. Ya tashi a gigice. Bai gama watsakewa ba aka danƙo shi za a soka masa almakashi. Sadiq ya tashi a rikice ya riƙe almakashin ya ce, "Bawan Allah, me muka yi muku? Mu ba 'yan daba ba ne, amma 'yan unguwan nan ne ko fansa muka shigo ɗauka. Don haka dukkan wanda azal ta faɗa wa shi kenan." Ya fisge almakashin ya soka wa Sadiq a cikin sa maimakon Al'amin. Ya saki Sadiq a ƙasa bayan ya cika masa almakashin. Cikin tsananin tashin hankali Al'amin ya yi kukan kura ya damƙi ɗan daban. Amma wanda daga cikin yaransa ya lallaɓa ya sake maka masa gora a baya. Ya gantsare yana wani irin ihu, suka yi gaba suka bar su. Ya dinga dukan gate ɗin gidan yana kwalawa Abba kira, ya koma kansa da rungumo shi yana jijjiga shi. Sai da garin ya yi shiru sai kururuwa Al'amin yana kiran yaya. Makwabcinsa ya fito, na kusa da shi ma ya fito. Aka dinga buga gidansu Al'amin har aka tafi neman mota, sannan Abba ya buɗe. Sai dai ya shiga tashin hankali ganin Sadiq a kwance kamar marar rai. Cikin tashin hankali Abba ya tafi kicin fito da mota. Al'amin ya zuci ya ɗauki Sadiq a kafaɗarsa kawai ya yi gaba. Da kira aka riƙe shi aka saka Sadiq a mota. Al'amin sai zubar da hawaye yake yi. Ina kiran yaya, ka buɗe idonka, ka buɗe idonka ka kalle ni, ka tsaya. Yanzu za mu je asibiti. A galabaice Sadiq ya motsa, ya riƙe hannun Al'amin, sai kuma hannunsa ya saki. Ko da suka je asibiti aka tabbatar musu da Sadiq ya koma ga Allah. Al'amin ya durƙusa akan gawayi dinga rusa kuka, kukan da ko lokacin da umminsa ta mutu bai yi ba. Maƙwabta na ta rarrashin Al'amin. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 34. Na gode da kasancewarku a tashar Tsakar Gida.